نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Litinin 23 ga watan Jumada Sani shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 13 ga watan goma shekara ta 1998. Dan ci gaba 12 ne ga wata, 12 kenan ga wata, ya zama 22 kenan in dai 12 ne. Wato wancan 22, wannan kuma 12 ga watan goma kenan shekara ta 1998. Zan ci gaba da karatun Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, kuma wannan shine darasi na 33 kenan. Idan ba manta ba, muna cikin babin da yake magana kan sallar jama'a da kuma abin da ya shafi limanci, sallar jam'i da kuma limanci. Za mu tashi kan hadisin Abdullahi dan Abbas. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ذات ليلة، فقمت عن يساره، فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم برأسي من ورائي فجعلني عن يمينه. متفق عليه. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas ya ce na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zata lailatin, a wani dare. Fa qumtu an yasari, sai na tsaya a gefen sa na hagu, tun da mu biyu ne, shi ne liman, ni ne mamu. Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi ra'sihi, sai annabi ya kama kaina, min wara'i, daga bayana, fa ja'alani an yaminihi, sai mai da ni damansa. Wato wannan ke nuna cewa idan kana tare da limami za ku yi sallar jam'i ko biyu, wato liman na hagu, kai kana damar liman. Idan ka tsaya a hagun din liman, to nan ba nan ne wurin tsayuwar mamu ba. Da haka lokacin da Abdullahi dan Abbas ya tsaya a hagun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi bai ƙyale shi ba, sai ya kama shi da bayan ya juyo da shi ta bayan sa sai da ya dawo nan daman sa, ya sa shi a daman sa. An fahimta ko? Wato wannan hadisi manufar kawo shi nan gurin dan ya nuna mana ina ne mutumin da ya kamata ya yake, wato mutumin da yake bin liman shi kadai, a ina ya kamata ya tsaya, a daman liman ko a hagun sa? A daman liman. An fahimta ko? A daman liman ya kamata ya tsaya. To da ce za a yi rashin sa'a sai ka tsaya a hagun din liman har aka kammala sallah, shi liman bai dawo da kai ba, bai faɗa ba ko bai fahimta ba, bai dawo da kai ba, sallar ta yi ko ba ta yi ba? Eh, sallah ta yi bisa ga zance mafi inganci. Sallah ta yi, sai dai kawai an saba ma sunna ne, amma sallah ta yi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Kuma nan take wannan hadisi ana kafa hujja da shi kan cewa a ina ya kamata yara su tsaya. Yara suna da daman su tsaya cikin tsakiyar sahu, tun daga shi duk da cewa Abdullahi dan Abbas yaro ne ƙarami a lokacin da wasu shekara 11 ba, amma annabi ya jeru da shi sun yi sahu tare. Ko da babba ne ma haka ya kamata ya yi ne. Da a ce ba a sahu da yara, da sai annabi ya mai shi bayan sa sallallahu alaihi wasallam. Kuma suke cewa wannan hadisi na nuna yin ayyuka marasa yawa cikin sallah baya bata sallah din, tunda kamo mutum daga wannan ɓangare ka dawo da shi nan ɓangaren na aiki, duk da haka kuma yana cikin sallah. Kuma wannan ke nuna idan mamo ya tsaya a hagun ɗinka, yayin da zaka dawo da shi dama, sai ina zaka wuce da shi, ta bayan ka ko ta gaban ka? Ta bayan ka, domin ka da shi ta gaban ka ya ketara maka sallar kenan. To da haka sai dai ka wuce da shi ta bayan ka. Kuma idan ka sa shi ta gaban ka daidai lokacin da yake ketara ta gaban ka ɗin nan, ai yana cikin sallah. Yanzu an samu mamu ya shiga gaban liman a maimakon liman ya zanto shi ne a gaban mamu. Da haka sai annabi ya dawo da shi ta bayan sa sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? وعن انس رضي الله عنه قال قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقمت انا ويتيم خلفه وام سليم خلفنا. متفق عليه واللفظ للبخاري. An karɓo hadisi daga Anas bin Malik, Allah ya kare da a gare shi, ya ce sallah Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya da mutum Allah tabbata gare shi yayi sallah, fa qumtu ana wa yatimun khalfahu. Ku dan yi haƙuri, za ku da hankali na idan kuna yawan tashi ko yawan magana, sai za ka tara hankali na wuri guda. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi mana sallah, fa qumtu, sai na tsaya, ana ni wa yatimun khalfahu, da wani yaro, wato yatim maraya kenan, khalfahu bayan annabi, wa Ummu Sulaimin khalfana, Ummu Sulaim ita kuma tana bayan mu. Wato wannan hadisi abin da yake nuna wa idan liman zai yi sallah.
Tare da mutanen da sun wuce biyu, wato baki tare da mamudin da ya wuce ɗaya sun kai biyu, a ina ya kamata su tsaya? A bayansa. Da mamudin sa guda ɗaya ne kan sun tsaya a damansa, kamar da hadisin baya gabata. Amma tun da sun kai biyu sai su koma ina? Bayan liman. Ga shi Anas dan Malik tare da yaro ƙarami sun sake yin sahu kuma a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wannan ana kafa hujja da shi kan cewa a ce ana yin sahu da yara, ba a cewa sahun yara daban su kadai a baya, za su kurɗa su shiga tsakiyar manya. Tun daga shi Anas dan Malik ya tsaya sahu wa yatimun khalfahu da wani maraya, shi da Anas dan Malik a bayan Annabi, wanda kaga maraya wannan na nuna yaro ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yutma ba'da hulmi, idan mutum ya kai baligi ba a kiransa suna maraya. Baligi a harshen shari'a ko wato maraya a harshen shari'a musulunci shine mutumin da mahaifinsa ya mutu bai kai ga balaga ba. Duk yaro ko yarinyar da ya rasa mahaifi namiji kafin mutum ya kai ga balaga ya rasa mahaifi namiji, to shine ake kira da suna maraya. Idan mutum ya riga zama baligi a harshen shari'a ba a ce masa maraya. An fahimta ko? Kuma wannan ke nuna ita mace ba za ta yi sahu tare da namiji ba, za su tsaya ne a bayan sahu. Mata suna yin sahu su kadai, idan ita kadai ta kuma za ta tsaya a bayan sahu ita kadai. Tare da cewa hadisi ya hana mutum ya tsaya bayan sahu shi kadai, amma tun da ita mace ce shi kenan. Da haka Imam Bukhari ma ya babu cikin littafin sa babin da yake magana akan mace za ta iya yin sahu ita kadai a bayan liman. Ma'ana da a ce za ka yi sallah kai da matarka da kai sai ita, to ita ba za ta tsaya daman ka ba, dole sai dai ta tsaya bayan ka. Kun fahimta da kyau? Namiji ne zai tsaya daman ka in shi kadai ne, sun kai biyu su tsaya bayan ka, amma mace ko ita kadai ce daga ita sai limamin ta za su tsaya bayan sa ne. Wannan shine abin da ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ummu Sulaim sunanta ce ne Al-Ghumaysa bintu Milhan. Al-Ghumaysa bisad bintu Milhan al-Ansariya, ita ce mahaifiyar Anas dan Malik, ita ce matar Abu Talha. An gane ku?
Daga kuma da sauƙi sana tare mu saboda ba sa jin abin da ke sa ke sa da za ta wani fargaba.
Kusa ci gaba da magana. Ita ce mahaifiyar Anas dan Malik, ita ce matar Abu Talha. Lokacin da Abu Talha zai aure ta, ya nemi aurenta lokacin bai musulunta ba. Sai ta ce da shi irinka idan ya zo zawarci bai kamata a ce an mai da hannun agogonsa baya ba. Amma yanzu matsalar shi ne ni mummuna ce, kai ko ba mummuni ba ne ba. In ka yadda ka musulunta, musuluntar ka ni ita ce sadaki na, shi ke na a daura mana aure. Abu Talha ya yadda yake la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Manzon Allah ya ce ta zo matarka. Wannan musulunta shine ne sadakin Annabi kuma ya tabbatar da su akan haka. Yanzu sai dai idan ka gamu da wuta kana son ta sai dai kuma kirista ce, kace zaki musulunta, tace ka yadda ka aure ni illa musulunta, sai ta ce eh na yadda, kace eh na yadda, sai ce la ilaha illallah ka aure ta, musulunta ta yi ko bai ba? Shi kenan ba wanda yake musulunta ta bai ba. Kila wani ya zo ce ai ba ikhlasi a ciki, ai dama ta musulunta ne ba dan Allah da Annabi ba, ta musulunta ne dan ta samu miji. To me ne ta musulunta za ta samu miji? Musuluncin da yayi ba ta dama ta ce bai ba, ba ta fita kalmar shahada ba, magana ta kare. Abu Talha da ya zo ba dai ma aure ya zo ba, bazawaran ta ce a'a yanzu sadaki shi ne kalmar shahada, ka yadda yake eh, magana ta kare. Ya fita kalmar shahada kuma Annabi ya tabbatar da shi. To abin da ya faru har suka yi wannan sallah, wato ita wato abin nan Ummu Sulaim ta shirya abinci ne na musamman ta gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ci abinci gidansu. Malamai ke kafa hujja da wannan hadisi kan mustahabbancin musulmi ya shirya abinci ya gaito dan uwansa musulmi ba tare da wata munasaba ta aure ko ta komai ba. Kai ne kaga daman girmama wani abokinka, ya ce wani yau ka zo dai za ka ci abinci rana gidana, na shirya ma abinci rana gidana ko abincin dare ko lokaci kaza. Mutum ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ka gaito su duk mustahabi ne. Da dan gaito Annabi ya je, da ya je ta abincin ya ce to ina ya kamata a yi muku sallah? Ba lokacin sallan farilla ba ne, nafila ce. A ina ya kamata a yi muku sallah dan ki mayar da wannan wuri kamar masallaci duk lokacin da zaki kiyamul layl ko sallolin nafila? Ta nuna sai Annabi ya wuce gaba ya kabbara. Anas dan Malik da wannan yaro suna bayan shi, ita kuma tana bayan su. Ko malamai ke kafa hujja da hadisin kan halaccin yin sallan nafila cikin jami'i ko da ba ta kiyamul layl ba. Sai dai suka ce ba shari'a ba ne ba ɗaukan abin a kullum kullum. Kiyamul layl dai kan wannan kowa ya san dalilai sun kwadaitar kan yin cikin jami'i. Amma sauran nafilfili da yau da gobe shin ya halatta a yi cikin jami'i ko bai halatta ba? Ya halatta. Menene hujja? Hadisai da yawa, kadan daga cikin su wannan hadisin da muka karanta yanzu. Amma shin za a ɗauki abin a al'ada kullum In na zo zan yi sallar nafila bayan azhar ko kafin azhar ko ta bayan magariba raka'a biyu ko ta bayan isha raka'a biyu, sai na nemi mutane mun yi jami'i. Shin idan mun yi haka mun yi sunna? Idan mun yi haka mun karanta wata shari'a sabuwa. Amma wata rana mu wata rana mu ba, mu yi a wannan makon, bayan mako ɗaya kuma sannan ko wata ɗaya sannan ka sake mai sawa, wannan ka dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato dai baya dacewa mutum ya ɗauki abin al'ada ta yau da gobe. An fahimta ko? وعن ابي بكر رضي الله عنه يا قولي وعن ابي بكر رضي الله عنه انه انتهى الى النبي صلى الله عليه وسلم وهو راكع، فركع قبل ان يصل الى الصف، فقال له النبي صلى الله عليه واله وسلم: زادك الله حرصا ولا تعد. رواه البخاري. وزاد ابو داود فيه: فركع دون الصف ثم مشى الى الصف. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Bakrata radiyallahu anhu annahu intaha ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato ya zo wurin annabi tsira da aminci tabbata gare shi, annabi na sallah wa huwa raki'un, alhalin yana cikin ruku'i. Ya shigo masallaci, annabi na cikin ruku'i. An gane ko? Faraka qabla an yasala ila safi, sai dai idan ya ce har sai ya shiga sahu zai yi ruku'i, to kila kafin ya ƙara cikin sahu annabi ya dago, raka'a kuma ta kubuce masa kenan. Yana shigowa masallaci da ya ga annabi cikin ruku'i, daga can sai ya kabbara Allahu akbar, sai ya ruku'i, sai ya taho a duke cikin ruku'i har ya daidaita cikin sahu. Kun fahimta da kyau? Faraka qabla an yasala ila safi, sai ya ruku'i tun kafin ya ƙara shiga cikin sahu. Fa qala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi ya ce da shi: zadaka Allahu hirsan wa la tahun. Allah ya ƙara maka kwaɗayi kan ayyukan alkhairi, amma kar ka kuma daga yau, kada ka ƙara. To menene yake nufi da kar ka ƙara? Shi ne suka ce zai ɗauki ma'ana guda biyu. Kada ka ƙara yin ruku'i kafin ka shiga cikin sahu, yana iya ɗaukan wannan ma'ana. Ma'ana ta biyu, kar ka ƙara yin sauri idan ka zo sallah dan ka riski jam'i, ka rinka tafiya a hankali, abinda ka samu ka riska, abinda ya kuɓuce maka kuma ka daga baya ka cika. To dalilai na shari'a suna nuna abinda annabi ya hana shi yi shine gaggawa, tunda a wajen surwayan an nuna ya taho ne da sauri har annabi ya rinka jin saurin sa. Yana shigowa masallaci kuma sai ya kabbara, sai ya ruku'i tun kafin ya shiga cikin sahu. Kaga abubuwa guda biyu yayi. Abu na farko gaggawar zuwa da sauri, abu na biyu kuma yin ruku'i kafin shiga cikin sahu. Sai annabi ke karkata shi, suka ce to lalle guda ɗaya ya hana shi, ba duka biyun ba ne ba. Menene ya hana shi sakewa? Shine yin sauri. Saboda hadisin da zai zo nan gaba da zai ce idan kun ji an yi ikama to ku zo masallaci kuna tafiya a nafe, kar ku taho da gaggawa, abin da kuka riska da liman ku sallata, abin da kuka ku tashi ku shiga. An fahimta da kyau? Da haka yin ruku'i ɗin nan kafin shiga cikin sahu har yau idan ka yi sallar ka tayi. Kana shigowa cikin masallaci ka ga kila kafin in shiga cikin sahu liman zai dago, sai ka riga ka kabarta daga can gurin ka taho cikin ruku'i har ka zo cikin sahu. Kun fahimta da kyau? Kadara ka kabarta ka shiga cikin ruku'i, ka yi ruku'i, ka taho taku ɗaya, biyu, uku, baka karasa cikin sahu ba, saura taku ɗaya sai kuma liman ya dago. Za ka dago ko za ka dago ba? Za ka dago, sannan ka karasa kuma wannan raka da ka same ta. Tunda ka shiga cikin sallah liman na cikin ruku'i bai riga ya dago ba, dukkan wanda ya riski liman cikin ruku'i ko ya dace da wannan raka'a ya same ta. In ya tashi cikin abin da zai shiga ban da wannan raka'a kenan. An gane ko? Wannan hadisi rawahu al-Bukhari wa zada Abu Dawud fihi. A riwayan Abu Dawud a ƙarshen hadisin sai ya kara faraka duna safi thumma masha ila safi. A riwayan Abu Dawud cewa faraka duna safi, sai ya yi ruku'i tun kafin shiga cikin sahu, thumma masha, sannan sai ya yi tafiya ila safi har ya shiga cikin sahu. Wato yana cikin ruku'i a duke ya ci gaba da tafiya din kenan. Wa an Wabisa bin Ma'bad radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رأى رجلا يصلي خلف الصف وحده فأمره أن يعيد الصلاة. رواه أحمد وأبو داود والترمذي وصححه ابن حبان. Wannan hadisi an karɓo shi daga Wabisa ibn Mi'bad, da yawa mimun ɗin nan kasra, ba Ma'bad ba, Mi'bad haka sunan sa yake a rubuce. Asalin sa min Bani Sa'ad ibn Khuzaima, ana masa alkunya cewa Abu Kirsafa, ya mutu a shekara ta 90 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wabisa ibn Mi'bad ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ra'a rajulan yusalli khalfa as-saff wahda. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ga wani mutum yana sallah a bayan sahu shi kadai.
Kamar misali sahu na gaba ya cika sai ya faru sahu na biyu shi kadai, ko sahu na biyu ya cika ya fara na uku shi kadai, haka yayi sallarsa. Yana dai sallah a bayan sahu, amma hadisin bai bayyana mana ba shin sahun ya cika ko bai cika ba. Ya dai sallah a bayan sahu shi kadai ba tare da ya haɗu da wani ba. Fa amarahu an yu'ida salata, sai annabi ya umarce shi mai da sallah bayan an kammala sallah. Yace kai kadai kai sallah a bayan sahu? Yace eh. Yace tashi kai mai sallah. Fa amarahu an yu'ida salata. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahahu Ibn Hibban. Wannan hadisi shine sai ne daga cikin hadisan da ake kafa hujja da su bisa da cewa baya halatta in ba da uzuri ba, in ba mace ba, baya halatta ga mutum ya tsaya a bayan sahu shi kadai, sai fa inda uzuri, sai fa in mace. Idan da uzuri kamar ne ka zo sahun da ke gaban ka ya cika ba masa kafin shi, za ka koma gida ne ba za ka yi sallah ba? A'a, shiga cikin sahu wajibi ne, sallan jam'i shi ma wajibi ne. Idan ka rasa wajibi ɗaya sai ka sake rasa na biyun kuma, ai sai ka fara da asara ɗaya ko sai kai waje sai kai ɗayan wanda bai kubuce maka ba. Dan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ba ikon ka ba ne yanzu shiga cikin sahu tun da ya cika, ba ikon ka ba ne ba gayyato wani daga waje tun da yanzu ana cikin sallah ba za ka tafi gayyato wani ba. Yaya za ka yi? Sai kai kabbara ka a bayan sahu. Idan har aka gama sallah ba wanda ya zo wurin ka a cikin irin wannan hali, sallah ka tayi saboda kana da uzuri. Idan kuma ba a gama sallah ba wani ya zo ya shiga, wani ma ya zo ya shiga, to wannan kuma kaga ai baka da ma wani abin nan, baka da wani laifi. A kuma idan mace ce dama ita haka ya kamata ta yi, ko ba inda mata yan uwa ta ce ta haɗu, amma in maza ne ba za su shiga cikin sahun su na gaba, dole ta fara sahun ta ita kadai a baya. An bayyana ko? To idan ya zanto mutumin da ke cikin masallaci wannan shine hukuncinsa. Ina ga mutumin da shi kawai yana daga waje, yana daga rumfarsa ta kasuwa ko ƙofar gidansa yake zuwa masallaci sallah? Dan Allah menene hujjarsa, da me zai dogara? Ina ga wanda tana da gida a ɗakin ta ita kuma za ta masallaci sallah, wanda ke cikin masallaci ma ba ga sahu a gaban sa in bai shiga ba in ya fara sahu a bayan gida ba ya sallah. To ina ga wanda ke ƙofar gida? Shi yasa sai ne Isra ibn Taymiyyah ke cewa duk wanda yayi sallah a wajen masallaci bayan ko masallaci bai shiga ba, ko yayi sallah daga gidansa bayan ga masallaci bai shiga ba, ba sai wanda ya kai zuwa gidansa ba, to kar ma ya ce yayi sallar jami'i. Yan sallar jami'i shi bai yi jami'i ba, sannan ko bai yi shi kadai ba, sai haka kawai bai sallah ba. Shi kadai yayi, a'a wani yayi, dan baya ruku'i sai da ruku'in wani, baya sujada sai da sujudan wani. Shin ya dace da jami'i bai dace da jami'i ba? Yake domin an sanya wa jami'i suna jami'i lijtima'il musallina zamanan wa makanan, saboda musulmai sun tattaru a wuri guda a zamani guda. Yake da zaran zamani ya sha bamban ko wuri ya sha bamban, waɗansu a can wajen kilomita 5, waɗansu a nan, waɗansu a can wajen yadi 100, waɗansu a nan, ka iya kiransu jama'a ɗaya? Jama'u ne guda biyu kenan, ba su zama jam'i ba. Su waye jam'i a lokacin? Wanda suke kusa da liman, wanda duk sun yi da liman ba dan wannan jama'ar ba ne ba. In yana da limamin sa a can to shi kenan, in ba da limamin sa a can wurin shi kenan, shi ba a san waye shi ba kenan. Kuna fahimta da kyau? Ba inda za a iya karɓi sunan jam'i sai in zamani da lokaci da wuri ya haɗa. Zamani shi ne kasance sallar iri ɗaya suke. Yanzu misali ya iya yiwa cewa kana bin ka rinka bin sallah ta hanyar rediyo, kaga ai wuri bai haɗa ku ba, kuma zai iya zamani ma bai haɗa ku ba idan an samu bambancin lokaci tsakanin nan garin da can. Misali mutanen Makka sun fara sallar magariba, kana da satellite kawai kana kallo kai ma sai kai kabbara sai ka bi su. Kaga bambancin ta tsakanin ka da su awa 2, sai rana ta fara da awa 2 a can wurin kafin ta fada a nan gurin. Yanzu kai magaribar ka ba sai ma sai yake kenan. Bayan da haka waɗannan jama'ar ba ta bace dan wuri guda bai haɗa ku ba. To wannan hadisi dai shi ne cikin bayan hujja na cewa lallai idan mutum zai bi jam'i yana son jam'i dole sai ya zo masallaci. Amma idan masallaci ne ya tafi ya bace aka yi ta sahu a bayan sa, gefen sa da ba gefen sa na hagu, yayi ta tafiya ko da kilomita 20 sahu ya kai, kai sallah a can sunan ka bi jam'in wannan masallaci. Amma matuƙar akwai lata a gaban ka tsakaninka da liman kawai kake zuwa masallaci baka da sallah. Wanda ya wannan bisa ga rashin sani sai ya yi istighfari ya yawaita sallolin nafila, Allah ya yafe masa. Ba a cewa ya lamu sallolin sa na baya sai da sun mutu, lokacin sa ya riga ya wuce. Ita kuma sallah tana da lokaci, inna salata kanat alal mu'minin kitaban mawquta. In lokacin ya wuce kuma sai da sun tafi kenan. Wanda yau ta waye nake so yi muku da yawa. Me kace?
Wato malam, kamar yadda ya gabata cewa idan mutum ya zo lalura ta kasance sahu ya cika, zai faru na wurin da zai tsaya zai koma ta hannun daman sa zai faru ko kuma daga wajen zai
Eh. Idan sahu ya cika ka zo za ka faru naka daga baya, kai ne za ka fara sahu na biyu ko na uku, daga ina ya kamata ka faro? Shi ne abin da wannan ke tambaya. To za ka tsaya a bayan liman a ɓangaren sa na dama.
Ba wai za ka koma daman masallaci ba, ba daga nan ake fara sahu ba, daga daman liman ake fara sahu. Kun fahimta da kyau? Wato tsakiya ke. Idan kana tsakiyar kai liman da sai ka koma daga daman sa kake. Wanda ya zo kuma zai bi shi kuma sai ya bi daman ka, wani ya zo ya bi daman ka har a je makuran sahu daga dama. Daga nan sauran in sun zo kuma sai su bagunka, su bagunka, su bagunka har sahu ya kare. In za a kare sahun baya kuma wanda ya zo shi ma sai daidaita sai liman daga daman sa kaɗan ya tsaya, duk wanda zo kuma sai ya tabin daman sa har a kare nan. Haka tsarin sahu shine Imam Bukhari yayi babi da yake nuna cewa sahu na farawa daga daman liman ba daman masallaci ba. Daga daman liman ake fara ba daman masallaci ba. Nan wajen fara daga annuda. Na'am, wa alaikum salam. Me kace? Ka ji na ji.
Tambaya ta malam shi ne, a kan ranar Juma'a ɗin nan, akwai wasu da suke koma gefe haka tsakanin su da ainihin inda ake samun masallaci.
Eh. Eh.
Bai ya kai su kuma ya wannan sallar?
Eh. Duk wani hadisi ya shiga cikin su. Duk wanda ya zo ko juma'a ka zo ko jami'i sai ka tsaya can nesa, ba sahu ne kai ba, kai ka bi inuwa ne. Sahabbai yadda suka rinka yi da rigunan suka rinka zuwa da gani, idan zafi ya yi zafi sai mutum ya ajiye rigar ta rinka sahu a kanta. Da ya rinka sujada a kanta. Idan mutum ya ce ya yi zafi ka ce masa na jahannama ya taddu harin lau kanu yafqahuna. Matsala ta minti 10 daga an kare dan ƙwallon kafa da za a yi ƙwallon kafa 4:30 ba za a fara, amma mutum ya je tun ƙarfe 12 shiga stadium. Ya asaran juma'a, ya asaran komai, sai kawai za ka yi sallah minti 10 ta juma'a. Juma'a ta babbar rana, ranar da bawa kan nema kan samu, ko da ke a kowace ma nema zai samu ko, amma juma'a ta babbar rana, a ranar da duk wanda ya mutu cikin ta yayi shahada da hadisin annabi, wanda ya mutu a daren ta yayi shahada da hadisin annabi, a ranar da za a tashi kiyama ka sani ko wannan juma'a ce, tunda dai rana bata faɗi ba ba ya bace ba. Akwai mutum bai kamata ya saka ba. Saboda haka nasiha ga dukkan yan uwa musulmi da ke zuwa sallar juma'a, abin da ake buƙata ka matsa har ka je kusa da inda sahu ya kare sai kai kuma ka fara sahu. Amma kar ka tsaya ƙarshen baya don neman inuwa, kar ka tsaya kuma ƙarshen hagu ba kowa kusa da kai don neman inuwa ko dama, ballantana ka shiga gaban liman ba tare da uzuri ba. Dama shiga gaban liman ba a yin sai inda uzuri. Haka kawai ka shiga gaban liman ka yi sallah, idan mutum ya sallah ba ya sallah. Sai da zance mafi inganci bayan liman ake buƙatar mutum ya tsaya. Walahu an talq, wannan hadisi ne sahihi ne wa sahahu Ibn Hibban, hadisi ne sahihi. Walahu an Talq bin Ali radiyallahu an la salata limunfaridin khalfa as-saff. Haka kuma wato Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Talq bin Ali ya ce la salata limunfaridin khalfa as-saff, babu sallah ga wanda yake kadaitacce shi kadai a bayan sahu. Duk wanda ya sallah a bayan sahu shi kadai to ba shi sallah, sai ba inda uzuri, kamar da muka ce in sahu ya shiga babu yanda zai. Na'am.
Dama shi ne wanda ke ganin kamar idan dama ma mun suka rabu sai ku dawo ɗaya.
Ga hadisin nan zai zo nan gaba. Wa zada at-Tabarani fi hadith Wabisa. Imam at-Tabarani yayi ƙarin bayani na riwaya a cikin hadisin Wabisa ibn Mi'bad. Yace ala da kalka ma'ahum aw tararta rajula, da annabi ga wannan mutumin yana sallah ya ce masa mai mai sallah. Cikin abin da ya faɗa masa ya ce ala da kalka ma'ahum, me ya hana ka shiga cikin sahun da ke gaban ka? A wuji tararta rajula, ko ka dawo wani mutum ku haɗu ku sahu. To sai dai ita wannan riwayar da take nuna dawo wani a sahun gaba dan ku zo baya ku yi sahu, wannan riwaya ce da'ifiya, da'ifin jiddan, wannan ba a aiki. Suka ce domin idan suka ce ai gaba ɗaya ma ya saba ma ɗanɗanon maganar annabi, domin yayin da ka jawo wani kuka yi ko gaba a can gaba ko ba samu baraka ba, to wai zai cike ta kuma sai ya zanto ba wani sabon abu da ke a can gaba an samu baraka wanda an wajabta wa ko kai ko wannan wani ya cike ta, ka jawo shi da ka jawo shi kuma an wajabta ku cike ta, sai ku yaya dole kuma dai ku koma kenan, saboda ba ya amfani jawo wani kenan. A daga cikin hadisin da ke nuna jawo wani dan ku yi da shi, wannan hadisi ne bai ba a aiki da shi. Na'am.
Ibn Hazm ya yi bayanin da ya nuna cewa idan ya fita ba zai yi ba, sai ka koma ka tsaya a damar liman.
Eh.
Ina hujjar wannan magana?
Wannan sai in masallaci ya cika ne gaba ɗaya sai ka je ka koma a damar liman ya halatta. Sai yadda ba wuri. Amma yanzu wannan abin da ya kamata ka tsaya a bayan shi kaɗai.
Amma da za ka je ka shiga gaban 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 ka je wajen liman sai ka zauna a damansa yayi kujeru kai da liman. A wannan lokacin za ku jira ne kai da liman, ba wai za ka bari ya dan yi gaba kaɗan maka mai da wadansu malamai suka ce jeruwa za ku sai ki kai ma mamu ne. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه واله وسلم: إذا سمعتم الإقامة فامشوا إلى الصلاة وعليكم السكينة والوقار ولا تسرعوا، فما أدركتم فصلوا وما فاتكم فأتموا. متفق عليه واللفظ للبخاري. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، an karɓo da hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza sami'tum al-iqama, idan kun ji ana iqama a masallaci, famsu ila salati wa alaikum as-sakinatu wal waqar, ku zo wurin, ku zo zuwa ga sallah, wa alaikum as-sakina, tare da nutsuwa tare da ku, wal waqar, da kuma dai nutsuwa. Waɗanda suka ce as-sakina shine at-ta'anni fil harakat, bi a hankali cikin duk motsin da za ka yi na tafiya. Al-waqar kuma shine kuma kamar dai wancan ma'anar ke ƙarfafa waɗanda ke. Waɗanda suka ce wannan alwaqar shine kar ka rinka daga murya, kar ka rinka daga sauti, ma'ana ko wata magana kar ka ya hanya, ka tara hankalinka zuwa masallaci. Tunda annabi ya nuna kamar idan mutum ya alwala daga gida zai zo masallaci, duk da da yake ita ma ibada ce, ana ɗaukaka darajar sa, ana kuma shafe zunubin sa, tunda kuma ibada ce kare ka gasu da koda surutu ne akan hanya. To shine as-sakina, bi a hankali wajen tafiya. Alwaqar kuma rashin saka sauti ko rashin yin wadansu maganganu in ba larura ta wajen sayin su ba, tunda a wannan lokacin kamar kana cikin sallah ne dan kana cikin masallaci, ana son ka tsara hankalin ka wuri guda. Shine da take wato famsu, ku yi tafiya ila salati, zuwa ga masallaci, ma'ana kar ku yi sauri kenan, domin almashin shine tafiya. An gane ko? As-sur'a kuma shine gaggawa. To kuma annabi ya hana yin gaggawa, sai dai kai tafiya kawai. Famsu ila salati wa alaikum as-sakinatu wal waqar wa la tusri'u, kada ku ce za ku yi gaggawa. Fama adraktum fasallu, abin da kuka riska tare da liman ku sallaci shi. Abin nufi a duk halin da ka samu liman a ciki sai ka shiga sallah kawai. Idan ka sami ka tsaye, kai kabbaran harama ka shiga cikin sallah kenan. Idan ka sami ka rukuni, kai kabbaran harama ka shiga rukuni. Idan ka sami ka a sujada, kai kabbara kuma ka shiga. Idan a zaune ka sami ka, kai kabbara ka shiga. A ko me ka samu liman shi kenan ka shiga cikin sallah. Kaga nan zaka gane kuskuren wadannan za su zo masallaci, in sun samu liman na cikin sujada wajen tsaya ga yana jira sai ya dago sannan su shiga. Asarar lada kai da ka shiga nan ai ka da wani abu na lada. Daga nan kuma zaka gane kuskuren waɗansu wanda in sun zo sun gane cewa ai raka'ar ƙarshe liman ce, ga shi ma ya fara karatun tahiyya, sai ta tabbata wai ta ƙarshe ce ake, ai ta ƙarshe ce, wai sai ta gefe su ba za su yi gaba, sai liman ya sallama sai kuma su fara sallar. Halin da yake ciki ko da raka'ar ƙarshe ce annabi ya ce ka fita, ma adraktum fa sallu, abin da duk kuka riska ku sallace shi, wannan umarnin annabi ne. Sai da ka zo sai ka ce an sannan umarnin, sai ka tsaya a tsaye kana jira liman ya sallama ko ku fara sallah ta biyu wanda a kanta akwai kaulani, ko kun yi daidai ko ku yi daidai ba, ko kun yi makaruhi ko ku yi makaruhi ba. Mai ne sallah a masallacin liman ke za su yi ai makaruhi da dalilai na shari'a. An fahimta ko? Wa alaikum salam. Bari mu karanta hadisin. Wa ma fatakum fatimmu, abin da kuma ya kubuce muku to ku cika shi. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wato wannan yana nuna mana ladabin bin jami'i kenan. Ko da kana da tabbacin an fara sallah, ko da kana da raka'a ta ƙarshe ce, ba a yadda baka taho da gaggawa kana sauri ana jin karan takun takalminka, za ka taho ne a hankali. Haka annabi ce, ku taho tare da ku akwai natsuwa da sakina, abin da kuka samu kuma sai ku shiga cikin sallah, abin da ya kubuce muku fa atimmu, ku cika. To wannan shine madogaran malaman da ke cewa abin da duk ka samu a cikin sallah ɗin nan kai shine na farko a wurinka. Ko da raka'a ta ƙarshe ka samu liman a ciki a tsaye, sai kai kabbara ka shiga, kai ita ce ta fita ne ta farko. Da haka yanzu idan liman ya sallama, kai ne za ka yi kaza'i ne za ka yi ko ciko ne za ka yi? Dan annabi ce fa atimmu, ciko za ka yi ba kaza'i za ka yi ba. To tun da kaza'i za ka yi, ne hukuncin ka? A raka'a da ka samu ta farko ce liman ya sallama, idan ka tashi yanzu ta me za ka? Ta biyu za ka yi fatiha da sura. Tun da ta biyu ce kuma idan ka yi ta sai ka zauna kuma sai ka yi tahiyya. Idan kuma ka tashi yanzu tana za ka kawo ta uku, sai ka yi fatiha kaɗai a sirrance ba sura. In ka tashi kuma tana za ka kawo ta huɗu, fatiha kaɗai a sirrance kuma babu sura, sannan sai ka zauna ka yi tahiyya sai ka yi sallama. Dan tuku kuke ba ramuwa kake ba. Haka in magariba ce ka samu liman a cikin raka'ar ƙarshe, kai ita ce ta farko wurinka, yayin da liman yake assalamu alaikum, idan ka tashi kai raka'a tana za ka kawo ta biyu. Ka'idar raka'a ta biyu a sallar magariba za ka yi fatiha da sura a bayyane, sai ka zauna sai ka yi tahiyya.
Idan ka zauna kai tahiyya, sai kuma ka miƙe sai ka kawo raka'a ɗaya da sura da Fatiha kaɗai ba sura a sirrance, dai ita ce ta ukun ka, sai ka zauna sai ka yi sallama. Idan ka samu limami a cikin rakawoyi guda biyun ƙarshe a cikin sallar isha'i, kai wannan ta uku da ta huɗu ita ce ta farko da ta biyu a wurinka. Da haka da liman yayi sallama za ka tashi ka kawo ta ukun ka da ta hudun ka. Ka'idar raka'a ta uku da ta huɗu a cikin sallar isha'i za ka karanta Fatiha ne kadai a sirrance babu sura. Abinda matambayi zai ce da kai yanzu kenan kayan sallah da dukkan sura kadai, ka Fatiha kadai babu sura. To sai ne dan kayan sallah da Fatiha kadai babu sura ba dai ba. Me aka wajabta maka cikin sallah? Fatiha. La salata liman lam yaqra fiha bi Fatihatil kitab. Kan sai da fatiha kuma su kai. Me ya hana akan kai Fatiha da sura lokacin kana bayan liman? Duk abin da yake kunce wannan rakawoyin liman ya ɗauke maka na inda ya karatu ne, ba halin kuma ka saba wa abin da yake ciki. Da yayi sallama ka samu yanci, to da ka samu yanci ka samu yancin ka daidai lokacin da zaka shiga raka'a ta uku. Babu yanda za a raka'a ta uku nan kamar ita ce ta farko ka ce za ka fatiha da sura a bayyane, ta hudun nan ka ce lalle ita ce ta biyu ka ce za ka fatiha da sura a bayyane. Ai ba ita ce ta farko ba ita ce ta farko ba ita ce ta biyu ba a wurin ka, ita ce ta uku, ita ce ta nawa? Ta huɗu. Kuma kowa ya san raka'a ta uku ta huɗu ana yin fatiha ne kadai a sirrance. Wannan shine tashi da faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa'timmu. Abinda kuka samu da liman ku sallace shi, abin da kuka ce muku ku cika. A waɗansu riwayoyin hadisin ya zo da lafazin ma adraktum fasallu wa ma fatakum faqadu. Abinda kuka samu da liman ku sallata, abin da kuka ce muku faqadu ku yi qada'i. To lafazin alqada'u a nan daidai ku lafazin al-itmam, ba bambanci tsakaninsu da juna. Sai wancan riwayar ma ta inganta don lafazin ba bambanci tsakaninsu da juna. Domin lafazin alqada'u ma'anar sa Qur'ani da hadisi shine yin abu akan lokacin sa. Dan Allah ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Allah na nufin rawaye a nan, yana nufin idza addaytum manasikakum, idan kun gabatar da ayyukan ku na haji, ma'ana kun riga kun yi tsayawan Arfa, fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. To ku ambaci Allah ambato mai yawa a kwanakin Mina ko tun daga Muzdalifa, kamar yadda kuke ambaton iyayenku da ko sama da yadda kuke ambaton iyayenku a nan. To kaga nan gurin idza qadaytum bi ma'ana idza ataytum. Haka Allah ke fa idza qadaytum as-salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Idza qadaytum as-salata, abin da yake nufi idan kun rama sallah ko in kun kammala sallah. Idan kun kammala sallah, kaga kammalawa ne wanda shine dai fa atimmu, duk dai kammalawa ne, cikawa ne. Da haka al-qada'u da al-itmam duk ma'anar su ɗaya a cikin larabcin Qur'ani da larabcin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman fiqh ne a istilahi, a salon magana na malaman fiqh, yaran su suka bambance tsakanin ada'i da qada'i. Ada'i da qada'i. Wato ada'i shine yin ibada a lokacin ta, qada'i kuma yin ta a wajen lokacin ta. To yanzu kai idan aka ce lokacin da liman ya sallama, dan Allah a wannan lokacin sallar ada'i kake ko qada'i? Sai za ta zama to qada'i? Kaga ba qada'i ba ce, wa me kake? Ada'i. Saboda haka a nan gurin dama maganar qada'i ma ba ta taso ba, cewa ramuwa kuke ai ba ta taso ba, ai lokacin da bai fita ba, tunda duk duniyar fiqh ta yadda ba a kiran sallah cewa ramuwa sai in lokacin ta ya fita. To yanzu wannan sallar lokacin ta ya fita? Bai fita ba, a ba qada'i kake ba. Kun fahimta da kyau? Wannan magana za ku same ta ta cikin Bidayatul Mujtahid, wannan littafin na Malikiya ya kawo wannan magana. Wa alaikum salam.
Malam, ni akwai a wannan maganar gaskiya akwai wasu wanda suka nuna jayayya ƙwarai da gaske wanda kuma na fata malam zai ɗan ƙara bayani. Wato abin da suke cewa shi ne sallan abin da ya wuce ka, abin da ka samu shi ne ka samu raka'o'i biyu wanda a cikin sallan farilla, misali sallan azhar, ka samu raka'o'i biyu.
Eh.
Wayannan raka'o'i biyun da ka samu a yaya suke a cikin tsarin sallah ɗin? Sannan kuma wayannan wanda za ka cika ɗin su kuma a tsarin sallan a yaya suke? Shi ne yau ne ke mun bayani cewa wannan sallolin ɗan akwai biyu da Fatiha da sura, akwai biyu kuma sura ne kawai, ba Fatiha ne kawai babu sura. Saboda haka abin da karanta ina ana magana ne akan shi ainihin a tsarin yanayin yadda sallar yake, yadda ka riske shi abin da ka karanta a cikin raka'a huɗu. To kenan da ka zo ka riski raka'a biyu ne da Fatiha kawai. Saboda haka wanda ko baka riske shi ba a cikin dai ita sallar a tsarin da shi ne wanda yake da sura da Fatiha, shi ne wanda baka riska din ba. Shi ne bayan mun tattauna ke ga cewa waɗannan duk wanda suka wuce kan ai da Fatiha ne da sura a cikin wannan rakawoyi din. To sai
Ai dukkan mu mun yi ijma'i ba wanda cikin mu ya jahilci me baka samu ba.
Kowa ya yarda raka'o'in da baka samu ba su ne masu ne Fatiha da sura. Amma yanzu magana biyu zan ma. Ta farko, kafin sai ka buɗe littafi ka saurare ni kawai ka ji. Yayin da kai kabbara ka shiga, kai ake magana a kanka, wata raka'a ce kai aurenka a lokacin da kake da kai kabbara ko kai ba? Wata irin kabbara ce wannan? Ta kabiratul ihram. A ina ake yi ta? A raka'a ta uku ko a raka'a ta farko? Yanzu ba sai ta farko ce wurinka. Ka fahimci wannan maganar? To sai hadisin kuma. Sai annabi ya ce idza sami'tum al-iqamata famshu ila salati wa alaykum as-sakinatu wal waqar fala wala tusri'u fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Annabi ce abin da kuka ce muku ku cika, ya ce ku rama cewa mu cika. To in za ku ciko ya za ka yi? Ma'ana ka samu ta farko da ta ne kai auren ka, duk da ita ta uku ta wula wajen liman, kai ne kana so da tawa ta farko da ta ji ta auren ka, yanzu za ka yi ciko, za ka kawo tana da sanawa yadda hadisin annabi ya faɗa kenan. Sai ne kuma yawwa kuma ta riga ta kai. Abu ne mai sauƙi idan mutum zai balarabcin hadisi, idan mutum zai balarabcin hadisin abu ne mai sauƙi, amma inda rigima take, matuƙar mutum bai saba jin magana ba sai aka faɗe ta sai ta masa nauyi, sai rinka cewa na ji sabuwar magana yau wanda ban taɓa ji ba. Ba wani sabuwa, sama da shekara 1000 haka take. Kawai ne mutum ne bai taɓa jin ta ba. An fahimta ko?
Ina jin samun matsala ɗin wato irin malaman da suka fahimci hadisi da sura su fito suka karanta zalla don bayan da ke jiya.
Sai sai sai
Idan ka mutu wannan bayani sai su ce ai yanzu abin da ake karantarwa da su masu fikirin ma ai ba su a wanda suke yanzu nan ba su zo da suke kan suke musu fikirin nan ilimi ba. Da haka shi wanda ke wannan magana ya yi zama su.
Abin da ya faɗa gaskiya ne, wanda suke karatun nan na yanzu ba su kai rabin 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 waɗanda suka rubuta waɗanda littattafai na fiqh ba. Gaskiya ne wannan. Amma lokacin da nake wannan magana ina ba da ra'ayina ne ko ina ba da maganar malaman da sun tsara waɗancan masu fiqh? Kaga lokacin da nake maganar ba ta wani ke kawo ba ko? Yanzu yanzu da kawo Ibn Rushd wanda dan malikiya ne. Dan malikiya ne. Idan an jama mu kawo maganar Sarafi, idan an jama mu kawo maganar Ibn Abdul Barr wanda cikin malikiya suke masa taken Hafizul Maghrib, dan malikiya ne. Kuma shi ya rage ga waɗansu ƴan malikiya. Laifi na ba ni ne kake zo man ba, lafiya kawai aka bani. Na ce an faɗa amma ba ni ne na faɗa ba. Shi yasa nake cewa duk wanda zai ce maganar sabuwa ce, to abin da za mu ji daɗi ya kalubalance mai ce ana muka ciro. Mu faɗi inda muka ciro, alal akalli in yana son ya ji daɗin kare samu ya ce ya zuwa babu ita. Ba ma ba zai haka ba. Sai ce Ja'far ya ce kaza. Dan Allah ya adalci idan ce Ja'far ya ce kaza. Sai abin da Ja'far ya ce, Ja'far ya ce Imam Shafi'i ya ce kaza. Ja'far ya ce Imam Ahmad ya ce kaza. Ibrahim an-Nakhai, Layth ibn Sa'd, Sa'id ibn al-Musayyib, Rabi'ah ibn Abd al-Rahman ar-Ra'i, malamin Imam Malik, al-Imam az-Zuhri, malamin Imam Malik ibn Anas sun ce kaza. Al-Auza'i. To kaga kenan idan zai faɗa haka za a gane cewa to ashe Ja'far ba ke kawo maganar ba, dan ya ce ga wanda yake. To amma yana so ya more, to ba zai faɗi wannan ba, sai ce ya za a yi wani yaro kawai ya zo shi ya zo rufe abin da malamai suka faɗa. Shi yaron ba shi ya rufe ba, shi ba kashe zaman ne ba, kawai lafiya aka bai shi ne laifin sa. Kina fatan kun fahimci magana. Wato har kullum abin da mutum ya kamata ya kwatanta, fifikon ilimi kuma ba shi ke nuna fifiko na fahimtar addini sama da ko'ina ba. Ka iya son mutum ilimi ka ninka shi har so 50% misali ta fuskar ilimi, Allah ya fahimtar da ke wata matsala wadda baka fahimta ba. Yanzu da Mughira bin Shu'ba da Umar ɗan Khattab, wane ne ya farla da ilimi da takwa da tsoron Allah da komai? Yanzu duk duniyar musulmi da an ce Umar ɗan Khattab ko ya sani, amma idan an ce Mughira bin Shu'ba sai wani ya ce ni ba taɓa jin wannan sunan ba sai yau. Amma ya san waɗansu hadisi da Umar ya da ita. An fahimta ko? Sa'ad bin Abi Waqqas da Umar ina za a haɗa su idan falala? Ba za su haɗu ba. To amma Sa'ad bin Abi Waqqas ya san waɗansu hadisi da Umar ya da ita. Abu Hurairah bai ma shiga musulunci ba sai a shekara ta 7 bayan hijira. Bayan an ci an cinye sauran shekara 3 annabi bar duniya, Abu Hurairah ba sallai musulunta. Amma ya koro hadisi cikin Bukhari, Umar dan Khattab ce kai Abu Hurairah ina ka san wannan hadisin? A ina ka san wannan hadisin? Aka faɗa wa Umar dan Khattab ai ga inda hadisi ke, ga inda hadisi ke. Sai ce wallahi tazalani anhu safaqa fil aswaq. Yace ran fata ta kasuwa ta ana yin hadisi. In ba haka ba da an zo ruwaya waya ko kowa yawa riwaya ba kamar Abu Hurairah. Amma shekara 3 kawai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ga sabon da suka fi shi falala, suka fi shi komai, amma ya haddace abin da ba su haddace ba. Da haka falala daban, kuma haddace wani abu daban. Shi yasa annabi yake cewa nazzara Allahu ra'an sami'a maqalati fa wa'aha wa addaha kama sami'a wa rubba muballighin aw amin sami'. Yace ma da mutumin da ya ji magana ta ya haddace, ya bayar da ita tamfar yadda ya ji ta, ba ji ba tsari. Ya so da dama wanda za a faɗa wa hadisin sai ya kalaci wani abu a cikin na fiqhu sama da ma wanda ya faɗa masa hadisi. Shi wannan aikin sa ya haddace, wanda ko za ka faɗa masa ya fa'idan wani wanda wannan bai ji ba. Duk wannan a duniyar ilimin sanannen abu ne. Al-Imam Malik ibn Anas yana zaune, haka tambaye shi ne hukuncin tsatsefe ya cikin alwala. Sai Imam Malik ce la ara fi zalika sunna, wannan ba sunna ba ne babu. Haka Imam Malik ya faɗa. Sa'idin sa Abdullah bin Wahab shi kuma ya san akwai hadisi, bai yi masa rigima ba sai da aka tashi sai ya tashi gefe guda sai malam na ji ko akwai wani hadisi haddathani fulan qala haddathani fulan qala kana annabi sallallahu alaihi wasallam yukhallilu asabi'ahu fil wudu, annabi ya kasance na zai sai ya tsunsa a cikin alwala. Sai Imam Malik sai ai ko wannan hadisi ne hasan, ana hujja da shi. Wata gari da kansa sai ya bayar da hujja da wannan hadisi shi Imam Malik ibn Anas. Amma da shi waye san Abdullah bin Wahab? Duk inda aka ce al-Imam Malik sunan kawai ya wadatar. Amma idan an ce Abdullahi bin Wahab sai ka ce wai ko Abdullahi bin Wahab a ina ya rayu, sai ina ne, wane ne wane ne, kaga ba za ka kasanta shi ba da Malik ibn Anas, amma ya san abin da bai sani ba. Ga Imam Shafi'i dalibin Imam Malik ibn Anas, amma ya saba Imam Malik kan wadansu fatoyi da yake da hadisi akai. Ga Abdullahi bin Abdullah Ahmad bin Hanbal dalibin Imam Shafi'i ne, amma da yake ba da cikin hadisi da kanki shi Imam Shafi'i ya zo same shi ya ce ya baban Abdullahi, ko yanzu kun fi mu bincike kan hadisi, duk inda ka samu hadisi daga Basra ne, daga Makka ne, daga Kufa ne, faɗa mana shi ne hujjar. Babban abin da muke so shi ne hadisi. Ya karanta da shi. To kaga duk waɗannan a duniyar ilimi sanannun abubuwa ne ga sunan asali. Amma kullum wato idan muka karanta binciken mu muka tabbata bincike a wata nahiya guda ɗaya, to sai mu haramta akan mu alkhairi mai yawa. Kuma ai kai a kamar yadda Ibn al-Ibad yake cewa ba ka sanin ka san ilimi sai abin da ka karanta ka kwatanta shi da abin da waɗansu suka karanta, ka ja an ja, ka duba sun duba, sannan ne za ka san kai karatu ko ba kai ba. Amma in kana inda kawai za ka faɗa ka ce haka ne sallahu, ba wanda zai musu, ba wanda zai kawo ma sabo, ya ce ba za ka taɓa sanin kana da karatu ko ba ka da shi ba. Imam Malik ibn Anas ban fara karantarwa ba sai da masu amawali mutum 70 suka ce mun kai ya kamata ka fara karantarwa. Yace amma dai sai da yaji annabi bana yadda cewa wani malami ne. Yace sai da musulman malamai akwai wani irin nadi da suke a Madina wanda ba wanda yake sai ya isa a ilimi. Yace sai da aka samu masu irin wannan rawanin mutum 70 kowa na ce mun to ai ya kamata kuma ka zauna ka fara karantarwa. Yace sannan na yadda ina sani garan fara karantarwa. To amma a rashin kowa yake wadaki a garin ka ba kowa sai kai sai kai sai mutum sai ka tabbata Imam Malik ka karanta. A'a, annabi ya ce balle go anni walau aya. Amma inda rigima take daga aya kuma suka ce ka zama malam kar a saba maka. Kaga ya zama rigima kuma ya zama jidali. Kai larura ne a rashin uwa ake wadaki da ba kowa sai da abin da ka sani, kar ka haramta wa musulmi abin da ka sani komai dan kanka. Amma inda rigima take ka ɗauka abin da ka sani shi kaɗai ne ilimi, banda shi kuma babu sauran ilimi. To kuma wannan kashi cikin ka kashi cikin ma da kake karanta sa. Amma an ce da kullum kana neman bakon fahimta tsakaninka da sa'anninka, tsakaninka da wanda suka tsara ka, kai har wanda suke kasa da kai kana neman waye zai karanta wani abu ya nuna maka, waye zai taimaka ma da fahimtar sa, waye zai ce kaza, waye zai maka musu bisa da hujja, ba wai musu na morewa ba, ya ja ka ja ya baka reference ka je ka duba. To a nan ake washe ilimi, a nan kuma ilimi ke haɓaka ya ci gaba. Amma duk inda za a zo a ce in malam ya faɗa kar wanda ya musu, to in kana neman ci bayan ilimi ka je irin wannan nahiyar. Allah ya tsare mu. Wa an Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu qala qala Rasulullah, an karɓo hadisi daga Ubay bin Ka'ab, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce salatu rajuli ma'a rajuli, sallar mutum tare da mutum zama su biyu, azka min salatihi wahda, ita ta fi tsarki sama da sallar su kadai. Abinda suke yake nufi da azka yani aksaru thawaban wa ajra, ya fi lada ya fi sakamako sama da mutum ya shi kadai. Wa salatuhu ma'a rajulayn, sallar su tare da mutum biyu su zama uku, azka min salatihi ma'a rajul, ta fi lada sama da sallar su biyu shi da wani mutum ɗaya. Wa ma kana akthara fa huwa ahabbu ila Allah azza wa jalla, duk adadin da yake yawa to shine yafi zama abin ƙauna a wurin Allah. Duk wannan na nuna mana bambanci wato na sallar jam'i da sallar mutum shi kadai. Kuma ko da a jam'i din ne akwai bambanci tsakanin wani jam'i da jam'i din.
Jam'in da yake na mutum biyu ba daidai yake wajen falala da jam'in mutum uku. Mai mutum uku ba daidai yake wajen mutum 10. Duk lokacin da adadin ya fi yawa, to wannan ya fi zama abin kaunatuwa a wurin Allah ta'ala. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban. Wa an Ummi Waraqah radiyallahu anha. An karɓo hadisi daga Ummu Waraka bintu Nawfal kenan. Waɗansu suka ce a'a, bintu Abdullahi bin al-Harith ibn Uwaymir al-Ansariya. Tana cikin mata mahaddata Qur'ani lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ga jihadi za a tafi yaƙin Badar, ta zo wajen Annabi ce ya kamata mu ma mata a ba mu izini a tafi da mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance har gidan da yake ziyartar saboda ƙarfafa ta kan addini. Yana kiranta da suna ash-shahida, wato shahidiya. Allah ya karɓi rayuwarta lokacin halifancin Umar dan Khattab. Waɗansu bayin ta guda biyu suka kulla mata makirci, suna kan yanci suka kashe ta don samu yancin kansu. Mace da namiji ne bayan ta guda biyu suka lulluɓe ta da bargo har zafi ya kashe ta, suka murɗe ta ta mutu. Suka gudu, Umar dan Khattab ya sa aka kamo su, duk aka tsire su garin Madina, kowa ya gan su. Yadda ka san ana tsire tsire a jikin tsinka, haka aka tsire su, saboda sun yi kisa wanda yake na ta'addanci, shi ne ka take mutum da bargo har ya mutu. Ummu Waraka take cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama amaraha an ta'umma ahla dariha. Annabi ya yi mata umarni ta rinka yin sallar jam'i ga mutanen gidanta. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa sahaha Ibn Khuzaimah. Abu Dawud da Ibn Khuzaimah, Abu Dawud ya rawaito, Ibn Khuzaimah ya inganta ya ce hadisi ne sahihi. Bincike ya nuna hadisi ne hasan. Wannan kuma ke nuna kenan a ce ya halatta mace ta yi wa mata ƴan uwanta jam'i. Ya halatta mace ta yi wa mata ƴan uwanta jam'i. Imam Ahmad ya tafi kan wannan hadisi in ba manta ba, haka kuma wato ainihin Imam Shafi. Wanda suka saba su ne mazhabar Malikiya da kuma mazhabar Abu Hanifa. Amma dai wannan hadisi da yawa daga cikin malamai sun ba da hujja da shi. Ga Ummu Warqa tana yin sallah ga mutanen gidanta. Waɗansu ma suka yi guluwi suka ce ai ko namiji ma sai masa jam'i yayi. Aka ce saboda me? Suka ce annabi ya ce ta yi sallah ga ahlu dariha, yan gidanta. Mata ta ko da maza? Ahlu dariha, annabi ya ce ta yi sallah ga mutan gidanta. To amma gaskiya abin da ya fitowa zahiri mata ake buƙata. Ta yi sallah ga mata ƴan uwanta, wannan ya halatta. Kuma haka Ummu Salma ta taɓa yin sallah ga mata ƴan uwanta. Haka Aisha radiyallahu anha, kamar da Ibn Hazm ya rawaito cikin Muwatta, cikin Muhalla, ta taɓa yin sallar magariba ga jama'a ta mata, har ma ta bayyana karatu aka yi. Ibn Hazm ya ce to wannan ita ce hujjar mu. Duk wanda ya ce ba haka ba ya ce ya kawo dalili. An samu mata da dama sun yi limanci cikin matan sahabbai da matan tabi'ai. Da haka mace za ta iya wa mata jam'i. Abin da ake buƙata shine za ta tsaya a tsakiyar sahun gaba, za ta tsaya a tsakiyar sahun gaba, sauran mata duk kuma su yi sahu a baya a kai. Na'am. Eh.
Mutum yana da mata biyu ko uku ko huɗu, sai ya tarbiyyantar da su duk sanda su sallah da gidansu ya ayyana musu limami a cikin.
Yayi kyau. Mutum ne wai yake da mata guda huɗu, ya tarbiyyantar da su, ya zaɓi limami a ciki, duk lokacin da za su yi sallah a gida suna yin jami'i. Yace wannan yayi kyau ƙwarai da gaske. A wata ruwaya ya nuna Ummu Waraka ko wata mace, na manta, ko dai Ummu Waraka ko wata mace, ita tana yawa mutane gidansu limanci, har ma annabi ya zaɓa musu mai kiran sallah namiji, ke kira sallah ya tafi. To da wannan suke cewa ai waɗansu ma sun ce yana bin jami'i, amma dai da aka ce yana yin kiran sallah ya tafi sa. To kaga a nan gurin wato kaga a wato yannan kenan ita ta saba, ba wai mu ɗaya ba ne babu ta. Da haka ko ina aka samu mata, taron mata a cikin gida, sai aka ayyana wata wadda ta tsala su karatu da sauransu cewa ta zanto limamin ya halatta, sawa'un a sallan nafila ko a sallan farilla. وعن انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم استخلف ابن ام مكتوم يؤم الناس وهو اعمى. An karɓo hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi. أن النبي صلى الله عليه وسلم استخلف ابن أم مكتوم. النبي صلى الله عليه وسلم tabbata gare shi ya halifantar da Abdullah ibn Umm Maktum ya ummu nasa, ya rinka yawa mutane limancin sallah a Madina, wa huwa a'ma, alhalin kuma gashi na makaho. Wannan ke nuna ya halatta wato a nada makaho ya zanto limami idan ya fi sauran mutane karatu, tunda kullum dai ka'idan karatu ɗin nan ita ake kiyayewa. Fal ya ummu nas aqra'uhum li kitabillah, fal ya ummu nas fal ya ummu nas aqra'uhum li kitabillah. Wanda zai mutane limanci wanda yake su iya karatu. To shi malamai suke saɓani, wai menene ake nufi da al-aqra'u, mafi karatu?
Shin mafi karatu wanda yake yawan harda ko mafi karatu wanda yake iya kiyaye ka'idojin karatu? Maganganu guda biyu. Mafi inganci mafi karatu shine mafi harda. Sahabbai sun zo Madina, Salim Maula Abu Huzaifa na yawan mutane limanci, Umar dan Khattab na ciki saboda Salim ya fi yawan harda. Amma in aka ce za a rena a hada Salim da Umar dan Khattab, amma wancan ya fi yawan harda sai zaman to limami, Umar dan Khattab kuma yi. An gane ko?
Salamu alaikum.
Na'am.
Malam, a can baya ina kamar wajen idan ya zama mutum ya riƙe abin da yake bai kai raka'a ba.
Eh.
To, ka yi bayani cewa wasu kan tsaya in dai raka'an ƙarshe ne sannan.
Eh.
To, duba irin sigar hadisin ya zo, annabi ya ce duk abin da kuka samu sallata, abin da kuma ya zo da kai ku cika.
Eh.
Shin wani ne zama mafi lada da dama mutum ya ci da wannan wanda ya riƙe abin da bai kai raka'a ba zai samu cikakken ladan cewa mutum ya samu daraja 27, ko kuma ya ce ki ƙarar a can waje shi za su samu daraja 27?
Ya haƙuri, an sar wannan zata cikin hadisin ƙarshe a wannan babu insha Allah. Wato kenan wannan ya nuna makaho na iya mutane jagorancin sallah, ko da malikiya ma sun tafi akan haka. ونحوه لابن حبان عن عائشة رضي الله عنها. فتنكت wannan hadisi ya zo cikin Ibn Hibban, Sahih Ibn Hibban, daga Aisha Allah ta kare ta a gare ta. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلوا على من قال لا إله إلا الله وصلوا خلف من قال لا إله إلا الله. حديث عبد الله بن عمر ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi sallah kan dukkan wanda yake la ilaha illallah, ma'ana matakar mutum musulmi ne ya mutu za ku yi masa sallah. Haka kuma ku yi sallah bayan dukkan wanda yake la ilaha illallah, ma'ana matakar mutum ya zanto ya ce la ilaha illallah za ku bi sallah, ba za ku ji sallah ba. Rawahu ad-Daraqutni bi isnadin da'if. Imam ad-Daraqutni ya rawaito da hadisi ya da sanadi da'if. Sanadin wannan hadisi da'ifi ne, ba shi zama hujja. To amma hadisin abin da yake fa'idantarwa na hukunci, yin sallah kan duk wanda yake la ilaha illallah, wannan tabbas dukkan mutumin da yake kalmar shahada ya zanto musulmi za ku masa sallah in ya mutu. Ko da yana ayyukan sako kamar tata, kamar shan giya, kamar zina da sauran ayyuka na sako, wannan baya hana a yi masa sallah. Sai dai abin da annabi ya rinka ɗaukar matakai shine dukkan mutumin da yake da fasikanci, fasikancin sa ya bayyana, idan ya mutu annabi baya masa sallah, sai ku je ku masa sallah. Wannan dai zanto razanarwa ga sauran masu aikata wannan laifin su zo su daina. Shi yasa har gobe malamai suka ce idan mutum fasiki wanda yake bayyana da fasikanci a sarari, zina ko caca ko shan giya ya mutu, bai kamata ba a ga manyan mutane a gari sun je yi masa sallah. Sai a je a tattaro masa ya ayyuhan nasu masu daraja ta kasa kasa, ko a je a fito da wadansu a kurkuku masu laifi irin yan fashin da aka kama kama a yanke musu hukunci, a ce ku zo ga wani mai barna irin ku zo ku masa sallah. Amma a ga sarki ko hakimi ko dagaci ko limamin juma'a ko limamin kamsu salawati ko malami na addini wanda yake mashahuri a wurin, wannan bai kamata ba. Ko mutum ko mun matsayin sa matuƙar an san shi da zalunci ko fasikanci a bayyane, bai kamata malamai su wuce ga malaman da ake girmama su a gari. Kamata a lallasa shi dan wannan sai hana mutane irin wannan barnar. Amma ina yanzu ka ga yadda al'amura suka lalace, idan aka ce talaka ma ya mutu ba za a ga malamai sun zo da wuri ba. Galibi malaman bid'a ba ruwan da talaka dan ya mutu, wannan shi ya jiyo wa kansa. Amma ya ce ga wani mai mulki ya mutu, a guje ne, kowa yana gaba gaba, kowa so yake a cikin zai sallaci gawa, zai tsaya wajen jana'iza. Haka kawai wai dan ba dan kowa ba, dan yana da wani abun duniya, kila ta hanyar zalunci ya tara, kila ta hanyar sata, kila ta hanyar ƙwace da sauran al'amura. To duk wannan yana nuna cewa yadda lamari ya lalace kenan na al'umma. Har kullum abin da ake girma mutum da shi ko kimanta shi da shi shine addinin sa. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa rubba ash'asa aghbara law aqsama ala Allah la abara. Yato idan ma za ga mutum kansa da kura cikin datti, gashin kansa a mummurce, ko ta je kai bai samu damar yi bai da sukuni saboda tunanin wahalar rayuwa. Amma da zai yi rantsuwa ya ce wallahi yau za a yi ruwa, sai Allah ya saukar da ruwan dan ya kuɓutar da rantsuwar sa kaka fara da kamar. Yace akwai irin wannan cikin jama'a, ga su da imani ta kawa ba ko kwabo, amma ga imani ga takawa, ya za a yi? Anas ibn Nadr, yar uwarta Ar-Rubayya sai rigima da wata mace, sai ta karya wa wancan matar haƙuri. Sai aka kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga yar uwar Anas ibn Nadr ta karya haƙorin wata, menene za a yi?
Annabi ce ba abin da za a yi sai kisasi, wato ita ma a kare nata hakorin, saboda Allah ce wa katabna alaihim fiha anna an-nafs bin-nafs wal 'ayna bil-'ayn wal anfa bil-anf wal udhuna bil-udhuni was sinna bis-sinni wal juruha qisas faman tasaddaqa bihi fa huwa kafaratun lah wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun. Ma'ana an wajabta kisasi kan mutane, wanda ya kasare shi ma a kashe, wanda ya kirgewa wani ido shi ma a cire masa nasa idan, in na dama ne na dama, in na hagu ne na hagu, wanda ya yanke kunnen wani shi ma a yanke masa nasa, wanda ya cire hancin wani shi ma a cire masa nasa, wanda ya karya haƙorin wani shi ma a karya masa nasa. Ka'ida a littafin Allah ke tafi ga dukkan wanda ya ji wa wani ko ya cire wa wani ɗaya daga cikin gaban da muka ambata. Tun da Rubayya ta karya haƙorin wacce, ita ma sai an karya nata. Sai Anas ya ce wallahi ba za a karya haƙorin ƴar uwata ba. Annabi ce da shi ya Anas fi kitabillahi alkitab, ya ce abin da ke cikin littafin Allah shine rankon gayya. Ya sake cewa wallahi ba za a karya haƙorin ƴar uwata ba. Annabi ce fi kitabillahi alkitab har sai uku. A lokacin wanda ta gabatar da ƙarar ta je suna shawara da ƴan uwanta, me ya kamata mu yi, shin mu je a karya haƙorinta ko kuma mu je mu yarda da diya? Tunda an yadda an karya maka haƙori, ko dai ka nema a karya wa wancan haƙorinka, ko kuma ka ce a'a a biya ka diyar haƙorinka, duk wanda kai ya halatta. Anas yana tarara karan cewa shi ba za a karya haƙorin yan uwarsa ba. Sai ga wanda aka karyawa haƙori ta je ta yi mitin da yan uwanta, suka ce ke ki haƙura da wannan karya haƙori, ki je ki karɓi diya ki soke kuɗin ki aljihu. Sai ta zo ta ce ya annabin Allah ki safi na ya ce a biya ni diyar haƙori na kawai. Sai annabi ya yi murmushi ya ce lalle cikin bayan Allah akwai wanda inda zai rantsuwa sai Allah ya karanta da rantsuwarsa. Yanzu ga annabi ya yi rantsuwa ba za a karya haƙorin yarwarsa ba. An karya ko ba karya ba? Wa ya kuɓutar da rantsuwarsa? Ubangiji ya tausasa zukatan wancan suka yi da diya, su biya diya. To yanzu irin wannan har da aka bara din shine wanda ba kowa ba, ba ya da laifin komai, wa mala abu ya riƙe cewa ma na ga minhum illa annahu faqirun, ba ya da laifin komai sai kawai da shi fakiri ne, sai da so ba ya da kima cikin jama'a. To wannan ka'ida ce ta musulunci, duk wanda yake tahara fasikanci a zahiri bai kamata ba manyan mutane su yi masa sallah. Ko sun zo wajen a ce ku yi sallah, sai mu ba za mu yi ba, ku je ku yi masa, ku je makabarta, ku je ku binne shi, amma mu muna daga nan ba za mu je ba. Sai me da kuka ce mutumin da yake kwana a disco life, mutumin da ake kawo kansa kawai ɗan mata ke tara yana fasikanci da su, mutumin da yake shan giya, mutumin da kullum yana can abin nan gidan barasa, mutumin da aka naɗa shi mukami kaza ya wawace kuɗin gwamnati, ya wawace kuɗin talaka, ai mu wallahi ba za mu yi wasu sallah ba ruwan mu. Sarki ya fito ya faɗa, hakimi ya faɗa, limamin juma'a ya faɗa, na kansu salawat ya faɗa. Wallahi wani ba dan Allah ba dan jin tsoron kar gawarsa ta zamewa ƴan uwansa jidali sai ya tuba. Kaga wannan ladabi ne na musulunci. Da a ji a tattaro waɗansu su je su masa sallah. Sannan wanda yake kuma ya ce la ilaha illallah ya furta kalmar shahada, kaga ya zama musulmi kenan, to lalle za a bi sallah. Sai dai abin da aka ce in yana fasikanci ba a ce abin sallah bin sallah haramun ne, sai dai a ce makaruhi, ko a ce wannan bai dace ba, da za a samu wanda baya fasikanci shi yafi, tunda ita sallah ana buƙatar kamala, amma ba ta ce wanda ya bi ya haramun ba. Sannan akwai lokacin da bishi zai zama dole in ya zanto kamar shi ne shugaba, sai da rashin bin sa zai sa al'ummar musulmi su rabu gida duka bai da muka ambata. Duk waɗannan hukunce hukunce an gano su ne ƙarƙashin waɗansu hadisan, ba wannan ba, dan shi wannan da'ifi ne. An gane ko? Ku ya kuri. Wa ana Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Ali bin Abi Talib ya ce manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce idza ata ahadukum as-salata wal Imamu ala halin falyasna kama yasna'u al-imam. Idan ɗayan ku ya zo masallaci sallah, limami yana cikin wani hali, to ya aikata irin abin da liman ya aikata. Ma'ana idan liman yana cikin ruku'i shi ma sai ya ruku'i, in liman na cikin sujada shi ma yayi, in liman na zaune shi ma yayi. Wannan shine umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine kuma an san maganar ka. Da haka yayin da mutum ya zo masallaci ko yana da tabbacin ai raka'ar nan ta ƙarshe ce, ga liman ya dago yana karatun tahiyya, ba abin da ya rage sai sallama, duk da haka idan ya zo zai kabbara ya shiga cikin sallah. Idan aka yi sallama, abin da ya samu a cikin wannan sallah amfani biyu. Farko ya riski jam'i, ba za ka ƙwace masa ladan jam'i ba, dan ladan jam'i daban da riskar sallah. Ladan jam'i ana riskansa kowane irin abu ka riska a cikin sallah, ko da daga yin kabbara ka zo ladan ya ce assalamu alaikum, ka riski wannan jam'i. Ladan falalar Ka same ta. Amma kin ka riski sallah ba ka riski sallah ba. Yanzu ka amfana da ladan jami'i. Abu na biyu, idan ka tashi ba sai ka yi ikama ba. Kabbaran da kai ka shiga ɗin nan kafin liman ya sallama, wannan liman ya ɗauke maka ikama. Yanzu da ana yin sallama da ka tashi kawai zaka ci gaba da karatu ne ka kawo sallah ka cikakkiya ya tafi. Ina fatan kun fahimta. To dan haka bai dace ba ka zo masallaci sallah dan kawai cewa liman na cikin raka'an ƙarshe ko ya zo kammala tahiyya, wato sai ka ce ai ka koma gefe guda ka tsaya idan an yi sallama ku tayar da naku sahu din daban, tayar da wannan sahu daban makaruhi kuka yi, domin ya jam'i a masallaci mai limami ratibi makaruhi ne. Amma bin liman ɗin nan wannan shine bin umarnin annabi, dan Allah ya ce ma annabi ya ce wa ma adraktum fasallu, abin da kuka riska to ku sallace shi. Kaga ma ɗin nan shartiyya ce, wanda wannan kuma siga ce daga cikin sigogi na umum. Ma adraktum fasallu, abin da kuka riska ku sallace shi. Ya ce abin da kuka riska, ma'ana ko da minti ɗaya ka riska, ko da rabin minti ka riska, to ka sallace shi. Tsayawar ka ki shiga ciki kaga ya saba umarnin wannan hadisin kenan. Kuma idan ka shiga ɗan nan lalle kana da ladan jami'i. Wannan shine abin da malamai suka faɗa, musamman ka duba Fathul Bari ko Sahih Bukhari, Ibn Hajar yayi bayani mai kyau kare da gaske ƙarƙashin wannan matsala. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya kiyaye mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai an kira sallah, sai an kira sallah. Kuma ban karanta muku ba, hadisi ne sahihi ba sahihi ba ne ba. An gane ko? Shi ya ce rawahu Tirmidhi bi isnadin sahih, ni kuma na binciko a wani wurin na samu sahihi ne. Bal al hadithu sahihun min riwayati Mu'adh wa Ali, banda Ali bin Abi Talib, Mu'adh bin Jabal ma ya rawaito hadisin. Saboda haka hadisi ne sahihi. Ka duba littafin al-Jami' al-Saghir, sahihul Jami' al-Saghir, ƙarƙashin hadisi na 261, hadisi ne sahihi. Kuma hadisin baya na Bukhari da Muslim din ma adraktum fasallu yana masa shaida kan abin da wannan hadisin ke koyarwa.
Ana kuma ɓangaren da yake daga hannu.
Ya haƙuri, yanzu na masa alkawari in an kira sallah shine farkon tambaya. Waye aka ce ya tare da hannu? Wa alaikum salam.
Dangane da dan tsawon yara, akwai ƙa'idan a shekarun da ya kamata ce ya za su kai ko a'a?
Eh.
Don saboda haka ya taɓa faruwa da wani yaro da aka sa shi a cikin
Eh eh.
a lokacin har na ji zai sallan gaskiya ba na
Abin da dama ake magana da cewa shigar sahun yara, ana nufin yaro idan ya kai mumayyizi. Yaro da ya kai mumayyizi kuma shine wanda yake da wayo. Ya fita daga yarinta ta rashin wayo amma kuma bai zama baligi ba. To waɗansu suna kaddara yaro ya zama mumayyizi idan ya kai shekara 6, waɗansu suke 7. Waɗansu ce wannan abu ne da baka iya kaddara waɗansu shekaru ka ce dole sai an kai nan, saboda akwai yaran da zaka ga masu hazaka ne tun suna yin shekara 5. Wani ma bai kai haka ba yana da wayo, wani kuma ya kai shekara 8 yana matsayin dolo. Dan haka abin da ake buƙata da yaro ya zama mumayyizi shine yaron da yake da mataki na wayo ta yadda in ya fara sallah ba zai daina ba har sai an gama. Yana da wayan da in an fara sallah da shi baya tafiya. Amma duk wanda za a fara sallah yanzu ya ce Allah akbar an jima shiga harkokinsa da ne sake dawowa, kaga wannan baki ake nufi ba. Ana maganan yaro wanda yake mumayyiz. An fahimta ko? Sannan na biyu, su yaran kanana wanda ba su kai wannan matsayin ba, duk da su ba wai su ne ake maganan yin sahu tare da su ba. Shin a hana su shiga masallaci? Ba wani dalilin da ya hana su shiga masallaci. Za a yi shiga masallaci da su, in sun zo kuma ba a kore su. Ko da kaji suna wasa a cikin masallaci ba ka cewa a kore su. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yara sukan je masallaci, har wata rana a ɗaya daga cikin sallolin rana, azhar ko la'asar, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fito da ɗaya daga cikin jikokinsa, Hassan ko Hussein, kamar yadda mai ruwaya yayi kokonto ya manta kowanne ne, ko da Hassan ko Hussein, yana ɗauke da shi. Aka zo aka fara sallah. Bayan Annabi yayi kamar rabin sallah sai yayi wata doguwar sujada, ya daɗe bai dago ba. Wani sahabi ya ce ko dai wani abu ne ya faru, sai ya dago kansa, sai kawai ya ga wannan yaron ya tsare gadon bayan Annabi. Ashe Annabi ya tsaya ne saboda idan kare dago yaron, idan kana daga hannu ai ba zan iya karasa ba, ya haƙuri. Gara ka fahimto nan, ai kai ma za ka karanta wannan dogo. Saboda haka sai Annabi yake dagowa har sai da wannan yaro yake ji da wasansa. Sahabin ya ce na dago daga Annabi halin da yake ciki, suna sake koma sujada. Da aka kammala sallah sai sahabbai suka ce Annabi ko wani abu ne ya faru? Yace ba abin da ya faru, lakin nabni irtahalani fakaritu an ujilahu. Yace ɗana ne ya zo ya hau gadon bana ya mai da ni kamar dabbar wasansa. Yace ni kuma bana so in zaburar da shi in hana shi abin da yake so, dan haka na ƙyale shi har yake da wasansa ya daina, sannan na dago. Yanzu wannan bai zama hujja ba.
Hadisi ne hujja, yana cikin ruwayar Hakim da Imam An-Nasa'i, hadisi ne sahihi. Da kuma hadisin da Annabi zo da Umama, a riƙe zo da ita a hannu, tana kafadarsa, ana aka yi sau sallah, aka fara sallah, yawa mutane limanci. Idan ya zo ruku'i sai a ajiye ta, ya yi ruku'i, ya yi sujada, yayin da ya kammala sujada zai miƙe, sai da miƙe da ita tana hannunsa har aka gama sallah haka. Karshen dai zuwa yaro da masallaci kenan, shugaban halitta yayi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba a cewa dan yara sun zama masallaci a kore su. Duk hadisin da yake cewa idan yaro ya zama masallaci a kore shi, ko hadisin ya zama mawdu'i ko da'ifi, ba hadisi ɗaya da ya inganta cikin cewa wai jannibu masajidakum sijanakum, wato wai ku ne santar da yara daga masallaci. Ba hadisin da yake haka. In dai ya fi haka to ba daga annabi yake ba sallallahu alaihi wasallam, bai tabbata ba daga bakin annabi. Malam da daga hannu da kace yanzu ke da magana fitsarin da ya taba ka? To a nan gurin a ita najasa in ta zanto a cikin tufafin masallaci take, tana da sauƙi sama da a ce a jikin saka ce ciki. Wato akwai bambanci tsakanin kana sallah sai mutum ya kasance alwalarsa ta walwale, ko da ma can ya faru sallah babu alwala, bai tashi sallah ba cikin sallah, irin wannan babu rangwame a ciki, dole ka yanke ka je ka yi alwala. Amma idan najasan nan a wurin da kake sallah ne take ko a jikin tufafinka take, waɗansu daga cikin malamai suna ganin za ka iya ci gaba da ita, musamman Imamu Shaukani a cikin As-Sail al-Jarrar al-Mutadaffiq ala Hada'iq al-Azhar ya ce ita najasa da ta shafi tufafinka ko wurin da kake sallah, gusar da ita yake cewa wajibi ne, amma ba sharadi ne cikin karɓar sallah ba. Abin da ake nufi da sharadi, abin da in ba shi babu sallah, ya ce a'a wajibi ne, sai dai a ce in ba ka gusar ba kana da laifi, matuƙar kana da ikon gusarwa, amma in ka sallar haka yake ta yi. Amma dai zancen fi inganci mutum ya gusar da ita. Da haka lokacin da yaron nan ya yi fitsari, kai kana cikin sahu tare da shi, ko fitsarin ya taɓa ka, ɗaya da daga cikin biyu, ko ya zanto akwai yalwataccen lokaci ta yadda ka iya yanke sallah ka je ka wanke ka zo ka dawo ka yi sallar ka, to wannan shi yafi dacewa, shi ne yafi fita daga cikin saɓani. Ko ya zanto lokaci yayi karanci, idan ka ce za ka fita har ka je ka wanke ko ka ce za ka dawo lokacin sallah zai wuce, to sai ka sallar ka haka, kuma sallar ka ta yi, babu wani kaza ya kanka. Ka fahimta da kyau? To. Na'am.
Malam, game da magana wanda ya sallah a bayan sahurin nan.
Eh.
Na ga wani Ibn Hajar yana bayanin cewa game da wanda ya sallah game da Mu'adh bin Jabal. Wanda Mu'adh bin Jabal ya tsawaita sallah ya dawo bayan sahu ya je sallah.
Eh. Eh.
Sannan da ya sallah ta manzon Allah bai magana ba. Cewa sallan sa game da cewa ta sallan sa ba ta tunda ya yi a bayan sahu nan.
Eh.
Ya yi shiru game da wannan.
Eh.
Saboda haka yake ganin cewa wannan wanda ya sallah a bayan abin nan sahu ɗin nan game da cewa babu sallah ɗin nan akwai sallah ɗin nan sai da kan tare bayani.
Bari in faɗi maganar don mutane da ba su ji sautin kaza su ji. Mun yi magana kan cewa mun karanto hadisi na annabi cewa wanda ya sallah a bayan sahu shi kadai har aka gama sallah baya da sallah, da hadisin annabi ko? Yace to ya ga wata magana ta Ibn Hajar wanda ke nuna cewa to ai ga wani mutum da yayi sallah da Mu'az, da Mu'az ya sauya sallah sai wancan mutum ya fita yayi sallah a bayan sahu shi kadai, shi kuma annabi ya tabbatar sallah ta yi. Me bambanci tsakanin wancan da wannan? Shine maganar ka? Kaga akwai bambanci. Wanda ya zo bayan sahu ya sallah shi kadai ɗin nan ya rabu da Mu'az ko bai rabu da shi ba? Yanzu shi kadai ke yin sallarsa. Shi kadai ke yin sallarsa. Amma wanda ya zo fa ga sahu a gaba yake tsayawa ya zo tsaya a baya kabarta, ya bi wannan liman ne ko ba bi ba? Haka ikhtalafat surata, surar bi ta bambanta. Mutumin can gaba ɗaya yankewa ya alaka da Mu'az yake fara sallar sabuwa, ba wai bina'i yayi akan wancan sallar ba. Sabuwa ya fare ta kamar da ruwayoyi waɗansu ruwayoyi na hadisi suka nuna. Wanda shi ma Ibn Hajar yana da akwai ihtimali biyu, ya ce ko dai mu ce ya je ya ci gaba da tashi ne ya ƙyale Mu'azu, ko mu ce ya je ya faro ta sabuwa. Yace to amma ihtimalin sabuwa shine abin da yafi ƙarfi. Kaga wannan daban daban ce kenan, ba su da alaka da juna. Ko yau idan liman ya tsawaita da yawa, tsawaita da tashi hankali, da kuma kana da uzuri ko kana jin yunwa ko wata matsala ko ga mota a tasha za ta fa barka, sai ka yanke ka rabu da limami ka je kai taka wal huwallahu ahad da inna a'tayna, ka je ka bi mota kar mota ta barka. Ko yau wannan ta faru, liman yana dogon karatu haka kawai babu dalili, ko ga hadiri ya taso amma kuna sallah a ranar Allah ko abin nan liman yana dogon karatu na ba gaira ba dalili. Kaga duk irin wannan ya kamata irin wannan liman sai ka karanta fiqh da kyau, daga gane fiqhun sallar kansa. Yanzu da hadiri ya taso ko mutane ana cikin rana ka jawo dogon karatu, ka bari idan a gida ne kake ka zaka da dogon karatu mana, mutane da hadiri ya taso zai da ke ne.
Kaga duk waɗannan matsaloli ne da ya kamata idan tsanani ya tsanani sai ka yanke ka je ka sallar kai kadai kai tafiyar ka. To saboda za a yi abin nan darasi da za abu ne kawai dan Allah shine akwai wani dan uwa daga nan ɓangaren jiya ko shekaran jiya lokacin da muke magana kan cewa baya halatta rigayar liman da me da yin da takbiratul ihram. Haka ne ko? Haka ko ba za a rigaye shi ba da sallama. Tabbas duk wanda ya riga liman yin kabbaran harama ba shi da sallah. Salatuhu lam tanaqid. Dan a wannan lokacin idan yake dan yake ji to ai an ce sai liman yayi kabbara ne yanzu ya riga shi. Sallah shi kadai yake yi a zuciyarsa kuma shi liman yake bi. Kaga ba da sallah ke. To amma me hukuncin wanda ya riga limami ruku'i ko sujuda ko ya riga shi dagowa daga ruku'i ko sujuda? To a nan shine idan mutum ya riga limami ruku'i ko sujuda bisa ganganci tabbas bai da sallah. Wannan shine mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal. Shaykhul Islam kuma ya kawo dalilai masu yawa cikin Majmu'ul Fatawa da take nuna haka. Cewa tabbas bai da sallah tunda ya riga liman aiwatar da wani rukuni. Daga cikin dalilan da suke kafa hujja da shi suka ce manzon Allah yake cewa wanda suke riga liman wato ruku'i ko dagowa sujuda ko dagowa wanda yake riga liman aikata wannan baya jin tsoron Allah ya jirkitar da fuskar sai mai da ita kamar fuskar jaki. Suka ce babu yadda za annabi ya maka barazana da wannan ya zanto sallar ka ta yi. Wanda sallar ta yi sai dai a yi masa alkawarin lada amma ba za a yi masa barazana da mai ba hukuma. Da haka dukkan wanda ya riga liman ruku'i ko sujuda ko dagowa daga ruku'i ko sujuda ya riga liman aikata wani rukuni da gangan yana cikin sani ba ya da sallah. Amma wanda ya bisa ga kuskure fa ya dago ya ji wani sauti kamar liman ya dago tsammanin sa ya dago sai ya dago sai ga liman bai dago ba sai ya koma wannan ba komai a kansa. Ga wancan sahabin da ya ji annabi ya riƙe cikin sujuda wannan makaranta hadisin su dago sai ya dago da ya dago ya ga annabi cikin sujuda sai ya sake koma. Karshe kuma ba wani kabli ko ba a kansa liman ya riga ya ɗauke masa wannan. To Allah fahimtar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allah ya kai mu gobe kenan. Takawarsa duk tsoron Allah sa ya ce zai iya isar da saƙon musulunci shi kadai ba zai taɓa yiwa ba. Akwai bukatan wane, akwai bukatan su wane, akwai bukatan wane, kowa yayi daidai ƙarfin sa kullun ya amalu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu man huwa a'lamu sabila. Saboda haka kowa ya da kwazon sa. Ba ni da gurin in zo in fara wa'azi tun daga farko har ƙarshe ya zanto ni kadai ne. Ina ganin in kun yi haka ba ku yi mun adalci ba. Kuma wannan shine karo na biyu da na faɗi wannan. Karo na uku kenan kaga idan na zo wurin wa'azi na gani kadai kawai aka saka wala su kaga idan nake ba ni da laifi. Tunda yanzu ne na san kun zama shaida wannan shine na biyu da na taɓa yin wannan maganar da sauransu. Idan aka sake na uku kuma kaga ba ni da laifi kenan idan nace a ba zan yi ba gaskiya. Saboda haka ya kamata mu fahimci wannan komai ya tafi kan tsari. Yayin da duk za a yi abu wato ya kasance an tsara shi bisa ga tsari kuma ya kasance ba ni kaɗai zan yi wa'azi ba, wani ma zai yi, wani ma zai ce, wani ma zai ce. Dan saboda gaba ɗayan mu muna tsarawa juna ilimi ne. Fasahar da Allah bai wani bai ba wani ba, fahimtar da Allah bai wani bai ba wani ba, kowa da irin nashi fahimta. Ubangiji ta'ala ya taimaka mana kuma Ubangiji ta'ala ya sa mu tsarkake niyoyin mu cikin dukkan maganganun mu da ayyukan mu. Babban abin da ake nema kan kowane irin abu shine yardan Allah, shine niyya ta gari. Yayin da ya kasance niyya ta lalace duk yawan aiki sai zanto bai da amfani kenan. Allah ya tsare mu.
Zan fara karanta tambaya ta farko. Mai tambaya ta farko mana yana tambaya ne yana so ya san gaskiyar al'amari abin da ake faɗa a game da surat Yasin da ake cewa kamar a ce idan mutum ya karanta aya kaza sau kaza zai samu abu kaza, ko idan mutum ya karanta aya kaza ya rubuta zai samu abu kaza. Shi ne malam yake so ya san, malamin yake so ya san cewa wannan abu gaskiya ne ko kuma akwai kaka da warwara a ciki.
Wato mu fahimci cewa Alqur'ani mai girma gaba ɗayansa tun daga suratul Fatiha, suratul Baqara, suratul Ali Imran har ka zo suratul Nas, Ubangiji ta'ala ya saukar da shi ne don ya zanto shiriya ga mutane. Ubangijin da ya saukar da shi ya faɗi dalilan da ya sa ya saukar da shi a cikin ayoyi masu yawan gaske. Amma ga shi dan buga misali ka gane kamar haka. Farko Ubangiji ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Littafi ne da muka saukar da shi gare ka wanda yake cike da albarka dan mutane su kula da ayoyinsa kuma dan ma'abuta hankali su ɗauki izina da wa'azi a cikinsa. Kaga a nan sanadiyan saukar da littafin gata liyadabbaru ayatihi dan lamu a nan lamu ta'lil ce wa liyatazakkara ulul albab kuma nan ma lamu dai lamu ta'lil ce.
Sannan ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukar da wannan alqur'ani a gare ka don ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu, umarni ko hani, wajibi ko haramun, kuma dan ya kasance sun zanto masu tunani wajen gane hikimar da Allah ya musu wajen saukar da alqur'ani. A wani wuri ya ce wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi. Ba mu saukar da wannan qur'ani akan ka ba sai dan ka rinka bayyana musu abin da suka yi saɓani akan sa na addini. Qur'ani ya warware sabanin su. Sannan sai wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Mun saukar da wannan qur'ani dan ya zanto bayanin kowane irin abu na addini, kuma dan ya zanto shiriya, ya zanto rahama ga waɗanda suke musulmai. Sannan Ubangiji ta ala ce alif lam mim zalika kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Shi alqur'ani shiriya ne ga waɗanda suke masu takawa. Sannan Ubangiji ce fa zakir bil qur'ani man yakhafu wa'id, kai gargaɗi da wannan alqur'ani ga wanda ke jin tsoron narkon azabata. Yanzu kaga duk abin da ke cikin alqur'ani, wato ko dai zanto labari, ko ya zanto umarni ko hani, ko ya zanto alkawali na rahama, ko ya zanto barazana da azaba, ko ya zanto misali da Ubangiji ta ala ke bugawa, ko ya zanto rantsuwa da Allah ya kan wani abu da yake son ya tabbatar. Labarin nan an kawo shi ne don ka ɗauki izina. Labarin Adawa, labarin Samudawa, labarin Ashabul Kahfi, labarin Annabi Yusuf, Annabi Sulaiman, duk labarin da Allah ya kawo na mutanen da suka wuce baya ya kawo shi ne dan wa'azi. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Ma kana hadithan yuftara walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi wa tafsil kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Hakika a cikin labarin su akwai ibra, wato izina kenan da wa'azi li ulil albab, li ulil absar, li ulil tafakkur. Ma kana hadithan yuftara, alqur'ani ba magana ce da aka kikiro ta ba, wahayi ne daga Allah. Walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi wa tafsil kulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Shi yasa kaga wannan labari ne. Akwai kuma alkawalin aljanna ga waɗanda suka yi gidan, ga waɗanda suka abin nan, kawo labarin aljanna da abin da ke cikin ta na ni'ima. La min tayrin mimma yashtahun hurun inun ka misalin lawl maknun jaza'an bima kanu ya'malun la yasmuna fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Da cikin labari ne wannan gidan aljanna da abin da ke ciki, fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim kaman huwa khalidun fin nar wa suqu ma'an hamiman faqatta'a am'a'ahum. Duk wannan labari, amma narkon azaba kamar labarin wuta, abin da ke cikin ta, wa in yastajisu yughasu bima'in kalmuhli yashwi wujuh bi'sa sharab wa sa'at murtafaqa, da sauran dangogin azaba. Kaga duk wannan narkon azaba kenan na abin da zai zo gaba. Sai umarni, aqimu sala, atu zakka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum, kutiba alaykum as-siyam, kutiba alaykum al-qisasu fil qatl, al-hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal unsa bil unsa, kutiba alaykum idha hadara ahadakum al-maut in taraka khayra al-wasiyatu lil walidayni wal aqrabin bil ma'ruf, walillahi 'ala an-nasi hajjul bayt man istata'a ilayhi sabila, wa azin fi an-nas bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Duk wannan kaga ibadoji ake sa kai. Hani kuma la taqrabu zina wala taqrabu mal yatim illa billati hi ahsan hatta yablugha ashudda, la tankihu ma nakaha aba'ukum min nisa illa ma qad salaf, ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. Haka duk wani abin sai shi ya kuwa ga ɗabi'u na gari, maganganu, halaye, yanayin tafiya akan kasa. La tamshi fil ardi marha innaka lan tatrika al arda wa lan tablugha al jibala tula wa qasid fi mashik wa ghudud min sawtika inna ankara al aswat li sawt al hamir. Idan ka Qur'ani gaba ɗaya daga alif ɗinsa zuwa ga ya'un ɗinsa, zaka iya cewa nizamin mutakamil, tsari ne cikakke, rayuwa, ibada, tattalin arzikin kasa, siyasa, zamantakewar jama'a, zama tsakanin makwabci da makwabci, alaka tsakanin ɗa da mahaifa, alaka tsakanin iyaye da ƴaƴansu, tsakanin mai ƙarfi da mara ƙarfi, tausayi, haƙuri, kyautayi, jarumta, kyauta da sauransu. Shi ne abin da Alqur'ani ya kunsa. Abin da ake so mu karanta mu ɗauki wannan tsarin gaba ɗaya a rayuwar mu, ya zanto waɗansu Qur'ani ne masu yawo da kafafunsu. Da aka tambayi Aisha yaya menene halayen Annabi, sai ta ce kana khuluquhul Qur'an. Nabi'un Annabi shine Qur'ani. Abinda duka zan ce Qur'ani ya ce ayi to Annabi yayi, abin da zai ce kar ayi ba ya ne santa. Wannan shine manufar saukar da Alqur'ani. Amma sai aka saukar da Alqur'ani sai ka je ka ɗauka surat Yasin maganin kaza, idza waƙa daga farko zuwa ƙarshe maganin arziki, Fa jama'nahum jam'a, maganin samun kwastoma a kasuwa. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, maganin farin jini. Sunan lawar Allah Fatimatu, da an zo alqaitu alayka mahabbatan, ma sai ka buɗe ki babba, sai ka rubuta sunanta a ciki. Minni, sai kuma ka rubuta sunanta ta soka. Lallabe ta fi fatani ila yau ba sunan maganin ciwon ciki. Aka ɗauki Qur'ani aka mai da wannan gaba ɗaya manufar saukar da Alƙur'anin ka rushe ta. Abinda muka faɗa ba manufar saukar da Alƙur'ani, abin da muka faɗa a ƙarshe kuma abin da kake da Alƙur'ani. Dan Allah ka yi wa Alƙur'ani adalci ko ka kimanta Qur'ani? Kamar yadda ciwon ɗakin shan magani, maganin ciwon ciki, maganin farin jini, maganin kaza. Babu wata sura cikin Alƙur'ani da aka bi diddigi a ce wannan sura maganin kaza, wannan sura maganin kaza. Babu wannan daga Allah ko manzon Allah ko sahabi ko tabi'i ko tabi'u tabi'ina. Duk waɗannan ƴan tsubbu ne suka ɗauki wannan, suka ce ga waɗannan ababai suka kitsa su. Abinda aka ce shine idan kana da buƙata a wurin Ubangiji ta'ala, ba rubuta Alqur'ani zaka yi ka ba, ka karanta Alqur'ani ka yi addu'a da shi. Alqur'ani maganan Allah ne, maganan Allah sifa ne cikin sifofinsa, ka yi tawassuli da shi Alqur'ani. Ko da qul huwallahu kadai ka karanta, ka ce ya Ubangiji albarkacin wannan sura mai girma da ka saukar cikin alqur'aninka, ina tawassuli da wannan sura, ya Ubangiji ka biya mun buƙata iri kaza. Duk abin da ka roka da wannan kayi tawassuli wanda ya dace, kuma Allah na iya ansa maka. Dan Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah na da kyawawan sunaye, ku roke shi da su. Yana da sifofi, ku roke shi da su. Kuma idan ka zo ka ɗauki ƙarshen suratul hasri, wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahmanur rahim, والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. Can gurin al-khaliq al-musawwir al-aziz al-hakim, duk ka haɗa waɗannan sunayen, sunaye ne na Allah wanda ake roƙon shi da su. Wannan ayoyi guda biyun ƙarshe in ka karanta ka roƙi Allah da su, kayi tawassuli da babban abin tawassuli shine sunayen Allah. Ana sa ran kuma Allah ya ansa maka addu'arka. Ka karanta suka ce ya Allah albarkacin waɗannan sunaye naka masu girma, siffofinka masu tsarki, ya Allah ka biya mun buƙata iri kaza. Ka faɗa da Hausa ba sai ka larabci ba, ka karanta suka faɗi bukatan da Hausa. Amma ka ware suratu Yasin, a zo a yi hatimi na suratu Yasin da wani asiran suratu Yasin da yan tsubba suka yi kwanan har an rubuta shi da Hausa boko. To duk waɗannan ban da shirka ba abin da ke ciki. Na karanta wannan asiran suratu Yasin, sai a kawo aya Yasin wal Qur'an al Hakim, sai a kawo sunan aljan ya shamsa ya ilu, innaka lamin al mursalin ya shamsa ya ilu, ala siratin mustaqim ya mazga ya ilu, wane ne wane ne ajib ya shamsa ya ilu ya sami'u. Kaga ajib anka ya shamsa ya ilu sunan aljanni ne, sami'u kuma sunan Allah ne. To kaga wani shirka ta wannan abin kasa. Ko a kawo sura ayar farko a ce tana maganin kaza, za a rubuta su 10 a wanke da ruwa. Aka na gani a cikin wani yuktabu ashar marratin wa yughsalu bil ma'i, da ganin larabcin ƙasar larabcin dan Afirka ne. Yuktabu ashar marratin wa yughsalu bil ma'i, a wanke da ruwa kai kenan ko. To da ya zo gaba sai ga wani abu yana so ya faɗa amma ba da larabcin da zai faɗa, sai a hada da kaucin rini, sai ya faɗe shi da Hausa. Ya fara da larabci ya fara da yughsalu ashar marratin wa yughsalu bil ma'i, a hada da kaucin rini. Wannan yan sun ne kai a sauran suka haɗu suke. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah, kar mu wulakantar da Alqur'ani mai girma. Wallahi kaga wannan burdin izawaka, burdin Yasin, burdin wace ce, hatimin Annabi Yusuf, hatimin Annabi Sulaiman, wallahi tallahi ba daga Allah suke ba daga manzon Allah suke ba, waɗansu makaryata ne wanda suke rubuta abu daga hannunsa su jingina wa Allah. Allah ya san za su zo, da haka ce fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت ايديهم وويل لهم مما يكسبون. تبت za su ji cikin faɗin wannan aya in ba su tuba ba. Allah ya tsare.
To jama'a, sai dai kamun mana gama an samu na tambaya, masu kula mana da generator, masu kula kula da sun muna sigina cewa man fetur da ke ciki ya ƙare. Kuma kun sani tun ne babu layin wutan NEPA a nan anguwan da wannan generator ne muka fara aiki, wutan NEPA ne aka cire wajen junction box din aka haɗa. Idan har mun yadda ya ƙare ba za mu samu mu tattara kayan da ya kamata ba, don mai mayar mana da wutan ba zai iya a cikin lokaci ba. Saboda haka daga wannan tambaya da mana ya an samu ne za mu dakata, muna roƙo Allah ya saka mana da alkhairi, mu kuma abubuwan da muka ji Allah ya sa mu yi amfani da su. To malam.
A ɗan ƙarin bayanin da zan yi game da maganar ɗazu ta tsara wa'azi, na san akan samu waɗansu makarantu masu zaman kansu, ko na gwamnati ko waɗanda suke ƙarƙashin tafikarwar waɗansu ƙungiyoyi masu zaman kansu, su gayyaci lakta.
To a irin wannan ta iya samu na kai tsaye ko kuma su samu Malam Dawud ko su sami Malam Husaini ko su samu Malam abin da sauransu. Amma dukkan majalisin da ya shafi ƙungiya, dukkan masallacin da ya shafi ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatus Sunna suke buƙatar in gabatar musu da wa'azi, to su biyo tsari ta hanyar kwamitin tsara wa'azi. Wannan shine karin da nake so in yi. Allah ya taimaka mana.